لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka, a wannan halka mai albarka. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka, a halkar da muke aika saƙon tukuicin mu ga wasu daga cikin 'yan uwa a wanda suke yi mana kyauta. Walla alhamdu. A yau ma dai kamar kullum muna ainihin tare da tukuicinmu ga saƙo da aka aiko mana. Abinda za mu tattauna a yau, malam ya yi wasu maganganu. Na farko zan fara da maganar ainihin munazara da malam ya yi, cewa ya ji ana yi masa saƙo na a zo a yi munazara. Shi fa ya sani, mu sani cewa shi fa ba baƙon munazara ba ne, saboda a je a tambayi 'yan Shi'a, a tambayi 'yan Ahmadiyya, a tambayi Abdul Jabbar. Tun da yawa Abdul Jabbar wani mummunan raddi, wai har yau Abdul Jabbar bai ƙara daga kai ba. Sannan a tambayi 'yan Shi'a, a tambayi 'yan Ahmadiyya. So aka lahu, mutumin da ya zo ya ce maka akwai wani annabi bayan Annabi Muhammadu, dole kai munazara da shi ka kayar da shi, saboda abin da yake faɗa ai babu shi a addini. Mutumin da ya zo ya zagi sahabbai, ai dole aka rawa kalla kai munazara da shi ka kada shi, wannan ba abin damuwa ba ne. A'a, mu din ka taɓa gwadawa da mu ka kada mu, to ka ida mana tun da ka kakka da wasu da yawa, yanzu ka ida sauran maka matsala ɗaya yanzu a gabanka. Ka kada yan Kadiriya a yanda ka faɗa, a yanda ka faɗa. Ka kada yan Shi'a a yanda ka faɗa, ka kada yan Ahmadiyya a yanda ka faɗa, ka kada yan Kalakato a yanda ka faɗa, mu kaɗai ya rage. To malam, ka ida cinye dagar mana, shikenan a huta. Mu ma cinye mu kawai, in ya so cinye mu. Ka ce wai ana ware awa 8, awa 10, duk muƙabala ta kai awa 8, awa 10 ya ta koma fira. Ai ba yanda zan yi muƙabala da kai in yi wani awa 2 ma, ba yanda zan yi in yi muƙabala da kai a samu wani awa 2 da aya da hadisi. To musaffa ce za mu yi, za a ɗauki awa 8 ko awa 10? A'a, wannan fira ce kuka yi, zaka ce kun yi fira da wasu mutane. Amma muƙabala, munazara ilmiya, dan me za a ɗauki wani awa 8, awa 10? Amma ko awa 100 ne ma, in dai kana ganin zai ciyu, falta tafaddal mashkuran, don Allah a buga da mu. Sannan da awar cewa wai mu maka karanta da manyan mu kake jira, kai koyi da malamin malamin ka Taqi Dinil Hilali mana. Shi malamin shi Muhammad ibn al-Arabi, Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi, alƙalin da ya fara koya masa ƙin Shehu Tijjani, wanda ya fara ɗora shi akan wannan, zamu yi magana akan shi, ko in ce kartagin yan caca da yan ludo, kamar yadda kuka faɗe shi ku da kanku a littafin ku. To wannan kartagin wanda ake cewa shi ne wanda ya fi kowa ilimi a fasa, amma kuma gashi kartagi ne, an tabbatar gidan shi ake haɗuwa ana dara da ludo. To wannan kartagin, duk ilimin da ake cewa yayi, bai damu ba yi munazara da yaro ƙarami Taqi Dinil Hilali. Lokacin da suka yi munazara duka shekarar shi nawa? Shi ba kowa ba ne da riƙa Tijjaniya fa. Za mu yi wannan maganar. A ka faro maganar munazarar tasu, ka kawo dalili ɗaya cikin dalilai kusan biyar da kake son kawowa. Ina so tun da gobe ka ce insha Allah, kuma daman nan ne nike so ka yi magana, nan ne ina baka shawara, lalle gobe ka tabbata za ka yi tarkizi akan maganganun da za ka yi, dan lalle gobe ne za mu fara ɗan shafa kan duk wani wanda yake ganin ya tara nusus tare da shi. To za mu ɗan fara shafa kan shi, mu ɗan fara baje masa aiki tukunna, in ya so kuma sai ya san makamashi ranar da ya yarda za mu yi munazara. In kuma bai yarda za mu yi munazara ba, shikenan, ai mutane alƙalan kansu ne. In ma baka yarda ba za a yi, to ai mutane alƙalan kansu ne, za su iya ɗauke hukunci. Ko da mun amfanin munazarar, ni fa na san a munazarar ka ba zan iya fitar ka daga izala ba, kamar yadda ni ba za ka iya fitar da ɗariƙa ba, dan ni ba Taqiyul Hilali ba ne ba. Dan zan gaya maka bambanci na da Taqiyul Hilali daga cikin littafin naku gobe in Allah ya kai mu. Ina so sai ka gama ne in rarrabke ka gabaki ɗaya. So gobe na tashi rarrabke ka, zan gaya maka bambanci na Taqiyul Dinul Hilali. Dan shi wannan dalilan shi yasa shi ya fita daga ɗariƙar.
Ni kuma zan gaya ma abin da zai hana ni in fita, shukuran la fakhran insha Allah. So amma duka ba dan wannan ba, saboda ko su mutane a ƙasa da ake rikitarwa. In ka zo kai magana, ka ba su labari, ka ba su labari, muka zo muka yi magana da aya da hadisi, gobe sai ka dawo ka yi ta warwarewa, har yanzu ka ki barin a hukuntar da aya da hadisi, ka kama fira, ka ce wane ya ce, wane ya ce. Ka bari mu hukuntar da aya da hadisi mana, tunda da su ake kira zuwa ga Allah ko? So ka bari mu hukuntar da aya da hadisi, in yaso duk wanda zai yi hukunci zai hukunci. To za mu yi munazarar wannan ne in ka yarda, Allah ya sa ka yarda. Za mu yi wannan munazarar ne dan jama'a su fahimci gaskiya, su ga wane ne ke hukuntar da aya da hadisi cikin hujja, wane ne kuma yake hukuntar da ra'ayi da maganganun surutun wasu mutane. Har asalin shubuhar taku duk sai na ɗauko inda kuka kawo ta, Allah yadda. So wannan kenan. So da haka ina maka murna ƙwarai da gaske da har ka ji wannan saƙon namu, kuma ina fatan Allah ya sanya ka yi koyi da malamin malaminka, wato Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi, alƙali Kartagi. Allah sa ka yi koyi da alƙali Kartagi cikin abin da za a tattauna, wato ya ka yarda ka tattauna da mu, duk da kana gani mun yi maka karanci, ba za ka gane haka ba sai ka gwada mu tukunna. Ai gwada mu za ka yi da ido, ba za ka gane mun maka ɗan ko ban maka ba. Amma in suna kake nema a ce ai da wane ma yayi muƙabala, wannan kam to ina gaya ma ba za ka same shi ba, ba za ka same shi ba. Insha Allahu wannan ɗin da kake magana ba, ai da ƙanana ake farawa a gwada tukunna. In ka buga da mu sai ka ga bayan mu, kaga dole manyan mu su shigo su taya mu ko? To da haka in ma manyan kake so ka isko, sai ka isko, amma ka fara da mu mana, kana tattakawa, kana tattakawa, kana tattakawa, ka ɗauka abin kaman a darajat ne na hawan bene. Dole ba za ka ƙetare na farko da na biyu ba ka ce za ka tako daga na biyar ko na shida. Ka yi haƙuri ka taka da kan mutum mu 'yan ƙananan da kake kallo, ka yi koyi da shi wancan malamin. So ina roƙon Allah Ubangiji ya ba da dama a samu duba wannan maganan tamu. Wannan magana akan munazara kenan. Muna fatan Allah ya ba da iko. Sai maganar ka sake dawo da maganar Yaman Azhar Jamila. Wai wani wai akraukallahu, a daina wasa da hankalin mutane. Mutane sun san kana sauraron karatun da muke yi, sun sani. Wato idan mun ba da hujja, in ka ji hujja ta yi kyau, ba ka da abin da za ka iya rabke ta da ita, sai ka zo ka nuna mutane kan baka ji ba. Wato wannan abin yana sa mutane sun fara shakku akan ka wallahi. Ba haka amana ilmiya take ba. Kawai mun yi magana jiya, na kawo maka hadisi daga Mustadrak na Hakim, al-Mustadrak. Kada ya riƙa yin irin karatunka. Yana cewa Ifadatul Ahmadiyya, al-Ifadatul Ahmadiyya ake cewa. Duk inda ya zo da ma'arifa a karanta shi da ma'arifan shi. In ya zo munakkar a bar shi a munakkar din shi, ko dan mudafun wa mudafun ilayhi, amma kada riƙa ɗaukar wanda ba mudafun wa mudafun ilayhi ana mai da shi mudafun. To al-Mustadrak na Hakim. Sannan na kawo maka daga Kitabul Asma was Sifat. So sai ka koma ka diba karatunmu na jiya, kar ka ƙara cewa addu'ar Yaman Azhar Jamila addu'ar Shehu Tijjani ne. Baka yi karatu ba, baka isko wurin ba, tunda Allah ya sa mun taimake ka, mun dan tuntuɗa ka, ka iso wurin, ka an ci gyara mana, karkare na mu. Muna ta fuddo ma hadisan da suka maka nisan samowa malam, kuma kana ta wannan. So da kai karatun ka duka firan ka tattara littattafai na wane ya ce, wane ya ce, ka bar kitabu sunna din. Shi yasa ya sai mu ta zaƙulo ma hadisai kusa da kai a cikin kitabu sunna, hujja kusa da kai, amma saboda ka nisanci kitabu sunna ka koma kila wa ƙala, wanda da shi kuke tattara bayanai, falsafa falsafa, wani abu dai haka, dubara dubara. So tunda mu muna ta'ammuli da kitabu sunnan, za mu yi ta taimaka maka abubuwan da suka ma nisa baka samu a kitabu sunna ba, so za mu fuddo maka tunda kai ba ta su kake yi ba, kana can kana ta tattara littafan kila wa ƙala. So wannan kenan, mun riga mun gama da maganan Ya Man Azhar Jamila, kana iya komawa ka ga ya aka yi. Sai ka kawo maganan cewa wai wani ya yi bidiyo ana yaɗawa yana cewa wai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kana cewa wai yana cewa kibla ta koma Senegal. To sai ka ce baka san kowa ne ba. Na yi ma wannan magana, bai kamata mai da'awa zuwa ga sunna ba ya zama kuma wai zai riƙa kawo hujja da maganan wani da ba a sani ba. Ya kamata kitabu wa sunna, Allah da Annabi su suke halatta, su suke haramta, ba wani yayi kaza ba sai a ɗauka a hukuntar da shi akan al'umma. Sannan kake cewa to wai me laifin shi? Ai tunda shi Ibrahim ma ya ce ya shi ma walillahi wa ainul yawma ainu Muhammadin, ya ce ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma da idan shi, har yana cewa shi ma ya zama Annabi Muhammadu. In wani ya zo ya faɗi haka, wai me laifin shi? Idan kun kore shi, in kun kore kun ce shi ya bai ga Annabi ba, to shi wancan da ya ce ya ga Annabi me bambanci? Wato wannan aka roƙa Allah, shi yasa na yi zaton da kai zamanin Musailamatul Kazzabi kai ma zaka ansa da awashi. Dalili, irin wannan hujjar ta daka Ai in dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah zai zaɓe shi ya bashi annabta, ko? Wasu suka ce to dan mi wani hujja kuma in Musailamatu ya ce Allah ya zaɓe shi ya bashi annabta za a ce bai gaskiya ba? Irin wannan hujja ce suka auna da shi suka bi shi Musailama. Saboda malam kai ma da ka samu zamanin Musailama to kai ma da ka bi shi. Saboda bari to ga ma bambanci. Shehu Ibrahim ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba mahallin saɓani ba ne mu a wajen mu, ba waran tattaunawan wai an yi ko ba ba ne, kawai an yi. Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba gurin gardama ba ne a wurin mu, an yi. Kuma muna so ran da ka yarda ka fito za mu yi munazara sai mu tabbatar maka da an yi din. Duk wasu ƴan dubarun ka da zaka tattara ran nan insha Allahu wallahi sai na baje su duk, zan rabke. Ina kira dan ni tsuma nake in na ji ana maganan ganin annabin nan, tsuma nake saboda hujjojin da ke tare da ni na kitabu was sunna. Amma tun daga gobe zan fara baje ka in Allah ya yarda, saboda ka fara taɓo inda yake mun kaikai, na daɗe ina kira zuwa ga wannan matsala din. Tun daga gobe zaka sha mamaki bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. So bayan wannan a bambancin shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wasu mutane dan wata baiwar shi, kamar kuma yanda yake hana wasu mutane dan ikon shi da adalcin shi. So Allah ya keɓanci Shehu Tijjani da wannan matsayin, kuma za mu gaya ma ƙa'idojin da malamai suke yarda in ka cika su kace ka ga annabi ana yarda. Ba kowane kare da doki ba ne zai zo ya ce ya ga annabi mai yarda. A nan daidai wannan wurin zan faɗa ma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko shi, aka samu wani makayyaci shi ma ce Allah ya aiko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya bashi alqur'ani ya karanta, wani makayyaci shi ma Musailama ya ce shi ma Allah ya bashi qur'ani ya riƙa kawo larabcin shi yana hadawa. Labudda daman irin wannan sura din tsakanin gaskiya da ƙarya zai ta tafiya. Amma fa ba zai yi ba dan makaryaci yayi 419 da wani abu na mai gaskiya kuma sai a ce da shi da mai gaskiya duk za a rushe. In an yi haka har annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam za a rushe, wal iyazu billah, saboda da Musailama ma ya taɓa yin da'awa, har Qur'anin manzo Allah ma za a rushe saboda Musailama ya taɓa yin da'awa. So da aka rauka Allah ku riƙa fitowa kuna faɗa mu mutane gaskiya. Ina faɗa muku wallahi lokacin da za a riƙa tsayawa ana yawo da hankalin mutane ya wuce. Ana ce mutane ana kira zuwa kitabu sunna, amma ana fakewa ana ce an ga bidiyo, an ga bidiyon wani. Kuma abin da nake so in fahimci akram kallah in gaya ma gaskiya, wato in aka ce za a koma sharri, a aje hadisi, a aje aya, a koma kawai sharri za a riƙa wa mutane, wasu ba za su fita ba domin a babu kama suna. Amma akwai mutumin da aka faɗa min ya fito shi ma ya ce malami ne, amma asalin ba kyau. Wala Allah iyayen sace-sace, wala Allah kila ma a gurin wani irin wannan abubuwa ajali ya iske da sauransu. So ba a tonawa, ba da sharri ake. Yanzu in muka ce za mu riƙa da'awa da irin wannan abubuwan, akwai mutanen da muna tarihinsu, muna da record ɗinsu a hannu. In muka ce za mu buɗe wannan asirin mutane da yawa zai tono. Allah ya lulluɓe a bari. A yi kira zuwa ga kitabu wa sunna da aya da hadisi, a daina wa jama'a sharri. In kai ka ce za ka yi aiki, za ka riƙa da'awa da ɓata sunan wasu, mu ma in muka ce za mu buɗe ɓata sunan wasu da hujja da komi, wani zai ji kunya ma wallahi. Wani in muka tona mai asiri ba zai ƙara wa'azi ba. So a daina damuwa da wannan, a kirawo kitabu wa sunna, a daina sharri a karamar Allah. Na gaya maka ba a taɓa kare addinin Annabi Muhammad da yi ma wani sharri ba. Shi ya sanya ni ka gani nan duk wannan hayaniyan da ake, mutane da yawa suna kira na, suna gaya min irin ta'asa da su Malam Ibn Taymiyyah suka tafka, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ji kanshi, su Malam Ibn Qayyim da abubuwan da suka yi, da malaman kunnan su Muhammad bin Abdul Wahhab da sauransu. Wallahi ba zan taba su ba, ban ga dalili ba. Ibn Taymiyyah ya taba ni ne? Tilka ummatin karkalat ya wuce, abin da yayi zai je ya samu. Ba yanda zan tono kasusuwan Ibn Taymiyyah bayan wucewar shi da shekara kusan 700 ko 800 in zo ina zagin shi a nan, me riba ta? Ba buƙatar haka. Ni abin da na dogara da shi, ka san abu guda biyu a munazara makamin mara gaskiya ne: zagi da ƙarya. Awa wani ƙarya don a samu hujja, makamin wanda ba da hujja ne. A zagi wani, makamin wanda hujjar shi ta ƙare ne. Dan Allah da aya tare da ni, da hadisi tare da ni, kuma zan koma ina tono ƙasusuwan mutane ina zagi, to me riba ta? Haba, ba ni da hujja kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, na koma ina ɗauko cewa wai na gani a bidiyo, na ji a murya, zan kunna muku a kaset, za ku ji kaza.
Haba haba, to kaset din aya ce a cikin kaset din ko hadisin manzo Allah? Kai mai kira da hadisu a kitabu sunna, kuma za ka koma da danna kaset din mutane da kaji a bidiyo majhulul hal, wanda ko hadisi fa malaman hadisi sun tabbatar duk silsilar, duk isnadin da aka samu an ɓoye sunan wani, to wannan hadisin da'ifi ne. Dan wani dan me aka ɓoye sunan shi? Waye shi? Ba a san shi ba. An yi riwaya daga wanda ba a san shi, ya zama da'ifi. Wai a zamanin alƙurunul mufaddala fa kenan, balle a wannan lalataccen zamanin da mutum saboda naira 1,000, 2,000, miliyan 1, miliyan 2 zai iya sayar da addinin shi, kuma shine zaka zo ka riƙa danna mana kasa kana cewa wani ya ce. Ka kawo mana aya da hadisi. Da awa ake yi da kitabu sunna, ba da shururu ba. So in muka ce za mu koma, amma in kana ganin a aje kitabu sunnan a koma to nan asirin mutane, mu fara ɗauko tarihi, ba damuwa ba ne wannan, shi ma muna da shi. Kuma ka taɓa faɗa ka ce shi fa zagi ba koya mutum ake ba, dan yaro ma a bayan uwar shi ya san in ka mai da uwa ya rama. So da haka fitsara kamar da kace ba koyawa ake ba. So duk da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu an sanya mu a tarbiyyar da ba ma zagi ba ma, kuma wallahi kaga duk wannan munazarin da muke da kai, la qaddar Allah yau ɗin nan amun waya a ce ka mutu, gobe zan ma addu'a, ba zan ƙara tona wani masawi ɗinka ba, na wuce wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Duk mutumin da ya mutu ku ambaci abin da ya na alkhairi, abin da ya mara kyau ku ja bakin ku ku yi shiru, ko da yana da shi ku bar shi da Allah. Yau in aka ce mun ka mutu, na tashi da magana ka, sai dai in ce Allah ya ji kan aboki na Malam Asadus Sunna, kaga wallahi kai Allah ji kan shi, Allah ya gyara abin da ya na riga na wuce wurin, ba abin da zai ƙara haɗa ni da wani ɗauko shafin ka in ce kayi kaza kayi kaza. Amma kana da rai, kana da awar ilimi, to tun da ilimin nan ba na gidanku ba ne kaɗai, kuma ba alƙawari aka yi wace 'yan gidanku kaɗai ne suke da shi, to insha Allah za ka faɗi, za mu faɗa. Ban ce dole sai ka yarda ba, jama'a sai su yi hukunci. A wannan kenan. Sai magana ta biyu da kai, wai har wa yau wai wani ya zo wai ka san shi, ka ce wai yana cewa wai a daina roƙon Allah a riƙa roƙon Shehu. Wai in ya ga mutum yana roƙon Allah sai riƙa mamaki, yana cewa wallahi da Shehu ka roƙa ma zai da biya ƙace ka ta biya. Ka ce in ji wani haba ya atba'u dalil, ya atba ad-dalil, kar in yi irin naka na bannan larabci, ya atba ad-dalil. Ai ba haka ya kamata ba, atba'u dalili ba haka ya kamata ku riƙa yi ba. Ai kitabu sunna ba ka riƙa ɗauko ta in ji wani ya ce kaza kuma sai ka hukunta al'umman musulmi ga baki ɗaya, wanda Taqiyuddin Hilalin da kanshi ya faɗa ɗariƙan nan da kake son taɓawa ɗariƙa ce ta mutum biyu, ɗariƙan malamai, ɗariƙar maɗaukakan mutane masu daraja, ba hamajil hamaji da jahilai ba. So wannan dai ya kamata da Allah a diba irin wannan barna, a yi ƙoƙarin dakatar da ita, gafata malam. Sai maganan cewa za ka kawo gobe daga cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, wai inda Shehu Tijjani ya ce wai mu fa ko ƙanshin musulunci ma ba mu shaƙa ba. Ahlan wa sahlan marhaba, muna jira, muna jira a kawo mana. Daman irin wannan karatun ina jin daɗin shi. So dan kun daɗe kuna cewa mugun abu ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya littattafanta. So yanzu lokaci yayi da za a fito a wa mutane gaskiya, a gaya mutane gaskiya, ku fito mugun abu duka. Duk abin da kuke ambace shi da mugun abu, mun ga da ka shiga diwani ka bincika wai an koya wa yara zagin annabi, duk a littattafan shewa aka samo, ba abin da ka samo sai walam aqafu gairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi, sai halid dinu gairar zikri was sunnatin lati adil Mustafa sahal fatilka dawa'i, sai fa in tasalu fa in qulta hal zal wurdi na Muhammadin aqulu na amru dil layl safai fa mal wurdi illa zikrullahi wa da tusalli al muqtari khairi wara'i, da duk irin wannan shi ka sassamu. Ka tafi Muniyatul Muridi, sai magana akan cewa ba a bautawa Allah da wasa da kiɗa, duk shi ka samu a cikin littattafan. Ka tafi littattafan Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ka samu cewa duk wannan shegantakar da wasu yan iska suke da sunan ɗariƙa ba ta littattafan Sheikh Sharif Sale. Ashe ya tabbata abin da ake yaɗa wa duniya cewa wai littattafan ɗariƙa suke da sharri ƙarya ce ko? To muna jiran Ifadatul Ahmadiyya din, ko in ce Al-Ifadatul Ahmadiyya, Allah ya kai mu gobe ka kawo. Zan ma ƙara maka da wasu littattafan da ya kamata ka riƙa bi ka kawo, dan har yanzu baka shiga Jawahirul Ma'ani ba. Ai girgam din akwai sauran aiki a gabanka, akwai sirri mahu duk har yanzu, ko da yake dama su Jawahirul Ma'ani na su professors ne, sai ba yan abajadiyyar larabci ba wanda da ƙyar yake karantawa. Wai ɗazu a cikin ana so a kawo maka baiti na murya, ka kawo ka rasa yadda za ka yi da shi. Wa man yujalis mubghida shaykh halak wa dalla fi mahamiha wa fi halak, ka rasa me yake ma daɗi. Wa dalla fi mahamihi wa fi halak, sannan ya bata fi mahamihi, wato a shi ana iya cewa abu maham, wato wa fi halak da cikin duhu. Haba karwa kalla, ai mahamiha Jam'i ne na mahamahu, al-mahamahu. Shi kuma sannan da kake wai wa dhallafi mahamihi, ai mahamiha mamnu'un min as-sarfi ne akramakallah. Yau dole dai in riƙa tabawa dan barnan na kasa dauriya, wallahi na kasa. Yanzu har a cikin littafin naka na Hilali din ka zo kana karanta wai a aziqatu Fas a cike take, wa hiya dayyiqatun fi zalika zamani, lokacin wancan a wannan lokacin da za mu tafi gurin yayi cunkoso saboda ana taro, wa hatta fi hadha zamani, har dai lokacin wannan da muka zo ba mu samu muka je ba, walam nastadi. Haba akarwa kalla, ka je ka gyara wannan littafin malamin ku ne, bana baka darasi a ciki ba, amma dai abin da ka karanto wannan jumlolin wallahi akwai ɓanna rututu a ciki, da ka san abin da baka karanta shi ma inda ka karanta ba, kuma yana ɗauke maka hankali kamar yadda kake cewa wai ana ɗauke muku hankali da larabci ba ne. Dole ne a riƙa, saboda zan kawo maka zancen malamin ka, Allah ya sanya gobe kar in manta. Malamin ka Ibnu Taymiyyah ya ce duk mutumin da bai iya larabci ba in ya zo ya ce maka zai maka karatu na addini, ka ce ƙarya yake, dan ba abin da zai gane bai iya larabci ba. In bai iya larabci ba abin da zai gane. Zan kawo maka daga cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim na shi malam Ibnu Taymiyyah, Allah ya rahamshe shi. Sannan ka zo a cikin littafin malamin naka sai kake cewa wai falam takhfa, falam takhaf hali, falam takhaf hali. Haba akrawa kallah, sai ka rasa ya za ka fassara shi a littafin malamin ka. To falam takhfa ne ba falam takhaf ba ne, falam takhfa hali alaihi, ba falam takhaf ba ne ba akrawa kallah. Ko da ke littafin, okay, ashe littafin malamin ku ne, bai kamata in sa muku baki, bari in barka ku yi ta rigima. Daman jiya dai na faɗa na ce wallahi zai wahalshe ka, dan duniya ne ya iya larabci, eh dan duniya ne. Sai inda kake wai ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, haba akrawakallah, haba akrawakallah, haba akrawakallah. Wallahi ka fara kure ni ne, na daɗe ina ma kawai shi a larabcin nan, na daɗe, na daɗe, na ga baka da alamar zaka gyara malam, da baka da alamar, da Allah ka gyara. Mutumin da bai larabci ba ba zai iya fa addini ba akrawakallah. Suna da alaka, jiya na faɗa ma akwai alaka tsakanin hatta aqida ma da larabci, dan in ka fe bannan nan to shirman da zaka yi har ayar Qur'ani sai ka kawo matsala a cikin ta. Inna anna Allaha bari'un minal mushrikina, saboda jahilcin larabci yanzu in ka karanta wa rasulihi kuma shikenan sai a ja baki ayi shiru, dan ka ama gyaran larabci ka ce kana rigima gyara aqida, ana maka rigima gyara larabci, shikenan sai a ƙyale kamalan. Ba zai yi ba wallahi, abin ne ya fara kani iya wuya, ji nike kamar in zo in gaya maka in koya maka dai arabiyyan nan, duk da ka ce ka koya a hannun larabawa, to wallahi koyan ka bai amfani. Wannan alaman ko kan ne baya ja ko menene, Allah ne masani. Wannan kenan maganan kawo littattafan Shehu da ka ce kuma zaka kawo sautin Shehu, wai zaka kunna a ji, ko da yake ban tabbata in murya shi ba ne, sannan za mu watsa wa duniya ta ji. Amma fa in murya shi ne akwai matsala. Zan baka shawara daga nan zuwa gobe ka samu ka tabbata, dan kar ka ajiye wa mutane kuma zato, ka zo ka sanya kai ma malamin ka kasa gane mai muryar, kai da ka zo da hujja balle mai saurare, zaka jefa mutane cikin shubuha. Ka tabbatar shi din ne ko ba shi ba ne tukunna, dan kar ka kawo mana shirme. Malam kaman kai a zai yi hujja da wanda bai sani ba, rajaman bilgaibi kenan. To dan Allah shawaran da zan baka, ka tabbata shi din ne ko ba shi ba ne. Za mu ƙara ma littafai bayan al-Ifadatul Ahmadiyya din insha Allah, muna jiran ka gobe. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Sai ka ce wai kuma haka wai in an zo ana wa mutane wa'azi akan ɗariƙa, wai wasu da wata hujja, hujjarsa ɗaya kawai, inna wajanna aba ana ala ummatin. Wai amma ba wanda ya bani haushi ba ne wallahi, ko ban dariya ko ban mamaki. Wai ka ce sai mun daddake mun kawo mutum aya da hadisi, tunda ka fara aya na ka kawo da hadisi wanda suka ce ka ɗariƙar Tijjaniya ko aka ce ba a ganin annabi, tunda ka fara wannan surutun aya nawa ka kawo wanda ta ce kar a yi ɗariƙar Tijjaniya ko hadisi? Aya nawa ka kawo wanda ta ce ba a ganin annabi alaihi salatu wassalam ko hadisi? Ni har wata shubuha da kake ta yin ƙoƙarin kawowa, Allah ya haɗa mu gobe akan maganar ganin annabin da ka shiga babin abin da aka ruɗu ta ƙiyar Hilali din wannan aka fitar da shi, ai ya faɗi dalilin da yasa da aka ruɗe shi ya ruɗu. Zan gaya ma gurin gobe, zan karanto ma daga littafin, dan bana so in raba aikin ya zama biyu. Amma dai ina so in Allah ya yarda gobe akwai abin da kuke ta faɗa, ai in dai ganin annabi yana yiwa sahabbai su gan shi, wallahi har sahabin da ya ga annabi ra'ayan aini sai na kawo maka gobe in Allah ya yarda. Sahabin da ya ga annabi bayan yayi wafati kuma ya gaya ma duniya ya ga annabi, kuma babu shaiɗanin da ya mai gardama. Daman malamai ba za su yi gardama wannan ba, daman duk wanda kaji shaidani ne ke to shaidanin wancan zamanin ma da ke da ilimin su ba su wa sahabin gardama ba. Za mu kawo maka sahabin gobe, Allah ya hada mu a halkar gobe, Allah ya ba mu iko bi jahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar a ƙara cewa sahabbai ba su ce sun ga annabi ba. Zan kawo maka sahabin, zan kawo maka sahabin. Sannan kuma ina so dan Allah gobe Ka warware wannan matsalar, ka yi dogon bayani a kanta, ni ma dan ka ban dama ta yi ƙila gobe ni ma karatu na zai iya wuce halka ɗaya, saboda ina jin daɗin a soso min wannan in samu in da rarrabke sauran masu da'awar ɗan karatu karatu irin wata da'awa zuwa ga wata sunna sunna ƙarya da suke ta kiran mutane zuwa gare ta. Yawwa, sai a maganar jauhara da taimama, wai ai saboda jauhara, wai saboda mugun mugun ƙarfinta, saboda kintume menene da wasu kalmomin kan na asha na alfasha, wai ta fi sallah. Ai mun yi wannan maganar, wai saboda wai abin da ya min daɗi kawai, abin da ya sa zan maimaita maka cewar da kai, wato ita jauhara da saboda ta fi sallah, amma ba su suka ce ta fi sallah ba. Ai shikenan, to kuma kake so? Kai ne kace ta fi sallah dan kana kin mu, amma ka bincika kai da kanka ka tabbatar ka ce amma ba su suka ce ta fi sallah ba, lazumin abin muka kalla. Ok, to a fahimtar ka ne, amma dai ai baka isko inda muka ce ta fi sallah ba ko? To shikenan, ba wani sauran raddi. Da zan yi wani bayani akan kama, amma tunda ka tabbatar cewa ba mu muka ce ta fi sallah ba, kai ne kaga ya kamata ka ce mun ce ta fi sallah. Wannan ai mai hankali sai ɗauka yayi hukunci. Mu ba mu ce ba, kai kuma ka ce mun ce ta fi sallah. Mai hankali kawai sai ya hukunci, da bakin ka ka faɗa ka ce ba mu ce ta fi sallah ba. Sai ka kawo wata shubha, wai zaka kawo wani littafi gobe na yan ɗariƙar ƙadiriya ne, wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wai suna cewa wai duk ɗariƙun nan Annabi ne yake badawa, to me ya sanya bai ba su iri ɗaya ba? Ɗaya kenan. Sannan kuma me ya sanya kuma tunda Annabi ne yake ba su suke gardama? Kaga wannan akwai matsala. Kai kai jama'a, Allah ka raba mu da jahilci, da bakin jahilci da fari, duk Allah raba mu da shi, dan duk ba mai kyau. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Wannan magana ta bani mamaki, amma ka je ka ɗauko a targhib wa tarhib na al-Imam al-Munzari, ka kalli wasu hadisai da ya riƙa kawowa, sahabbai ne daban-daban. Wannan sai zo ce, ya Rasulullahi, ka yi mun wasiya. Wasiya abin da Annabi zai gaya ma wannan daban da wanda zai gaya ma wancan. Ai ya kamata da irin wannan wawan tunanin naka, to wani shi ma ya fito ce, to dan me Annabi ya sun tambayi Annabi musu wasiya, bai musu wasiya iri ɗaya ba, sai cancanza musu. A ciki akwai hadisin da ya samo daga Abi Zarri, ya ce ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, ausini. Sai cewa usika, sai ce alaika bi taqwallahi fa innahu ra'asul amri kullihi. Na hore ka, da ya ce Rasulullah kamun wasiya, sai ce na hore ka da tsoron Allah, dan tsoron Allah shine ƙwalƙoluwar kowane al'amari. Kaji wannan? Da wani mutum shi kuma ya zo a hadisin da aka samo daga Ummu Anasin, ita kuma da kanta ta zo, shi ma na cikin a targhib wa tarhib, da ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya mata nasiha, ita kuma sai ce mata yayi ahjiri ko ihjiril ma'asi, ki kauracewa dukkan zunubai, fa innaha afdalul hijrati. Kaji ita kuma abin da aka ce mata ta kauracewa wancan, an ce ji tsoron Allah, ita ma da sai ce ai daman na riga na gama maganar wasiyar nan, kawai ki je ki ji tsoron Allah shikenan. A sai ce ki kaurace ma zunubai dan shine mafificiyan hijira, a kaurace zunubai shine hijira mafificiya. Sannan wa hafizi alal fara'idi, sai ƙara mata ya ce sannan ki kiyaye farillanki, fa innaha afdalul jihadi, dan ba jihadin da ya kai ka tsaya ka kula da farillanka. Sannan ce wa akthiri min dhikrillahi fa innaki la tatina Allah bi shay'in ahabba ilayhi min kathrati dhikrihi. Sannan ki yawaita ambatan Allah, dan ba za ki zo wa Allah da wata ibada da ta kai darajar zikiri ba. Kaji ita kuma abin da aka gaya mata. Wani kuma ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wani ya zo ya tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Shi ko bari mu ji, shi ma zai ce masa ka ji tsoron Allah ko zai ce ka guji ma'asi? Shi kuma sai muka ji Annabi ya ce masa alayka bil iyasi mimma fi aidin nas, ina yi maka wasici da ka guji abin da ke hannun mutane, kar kai kwaɗayi akan abin da ke hannun mutane. Wa iyyaka wa tama, ka guji kwaɗai, fa innahu alfaqarul hadir, domin kwaɗai shine halartaccen talauci, wato talauci na nan take, ba wanda ake tunanin zai zo ba, ya riga ya zo ne kawai. Kwaɗai to talauci ne halartacce, wato wanda yake nan. Wasalli salataka wa anta muwaddi'un, in za ka yi sallah, ka yi sallah kamar ta mai ban kwana.
Wa iyyaka wa ma yu'tadharu minhu. Sannan kar ka yarda kai duk abin da daga baya za a zo a kafa hanzari ya ce da Allah ayi haƙuri ba daga gannan ba. Duk abin da in an yi shi za a dawo a ba da haƙuri, to kar ka yi shi. Kaji wannan? Sayyidina Ma'az bin Jabal radiyallahu anhu wata rana yayi niyyar zai bulaguro. Shi ma yana cikin at-targhib wa tarhib daga al-imam, daga shi kuma na hadisin daga Abdullah bin Amr bin As. Wata ran zai yi bulaguro sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ka yi mun wasiya. Abinda ne ce ka bauta wa Allah wala tushrik bihi shay'an. Kaji shi kuma kala wasiyar da aka bashi. Sannan akwai hadisin da har yanzu cikin at-targhib wa tarhib na Munzari, shi kuma daga Aswad ibn Asram, ya ce na zo na tambayi annabi na ce, ya Rasulullahi, kamar nasiha. Sai ce tamliku ya daka, ka mallaki hannunka. Qultu fa ma za amliku idza lam amliki bi? Yace ya Rasulullahi, to in ban mallaki hannu me zan iya mallaka? Sai ce tamliku lisanaka, ka mallaki harshenka. Sai ce fa ma za amliku idza lam amlik lisani, me zan iya mallaka to in ban mallaki harshen? To daman ya zan yi? Ai harshen dama ina mallake da shi a nuna. Sai annabi ya ce abin da nake nufi, la tabsuq yadaka illa ila khairi, kar ka miƙa hannunka, kar ka shimfiɗa hannunka, kar ka buɗe tafinka sai zuwa ga alkhairi. Wala taqul bi lisanika illa ma'rufan, kar ka faɗi wani abu da harshenka sai abu mai kyau. Sannan al-Imam al-Haythami ya kawo cikin Majma'uz Zawaid, shi kuma wani sahabi ya zo tambayi annabi, ya Rasulullah, kamin wasiya. Sai ya ce kar kai fushi. Sannan al-Imam al-Baghawi ya kawo a cikin Siraj Sunna ko ya ce ya tambaye wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisin na Abu Huraira al-Imam Baghawi ya kawo, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kamun wasiya. Sai ce usika bi taqwallah wa takbir ala kulli sharfi. Zai bulaguro, ya zo ya Rasulullah, kamun wasiya. Sai cewa ina ce maka ka je ka, ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, sannan duk lokacin da kake tafiya ka hau wani tudu kai kabbara. Abinda nake so in kawo, kana cewa wai annabi in zai ba da wani abu ya kamata ya game su iri ɗaya. A'a, a karau kalla, gashi dai abu ɗaya suka nema amma kuma ya bambanta bayanan. Sannan idan kuma kana cewa ya za su ga annabi kuma su dawo suna jayayya, aka kalla, wannan abin ka bari yan firamare ko yan nazarin musulunci su yi wannan magana. Amma duk wanda ya halarci ya san tarihin waƙa'atu Jamal, su sahabban ma kuma jagoran rundunar farko Imamu Ali ne, kowa ya tabbatar ran aljanna ne da nasin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi annabi ya faɗa. Ɗayar jagorar sai da Aisha ce radiyallahu anha, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma wanda ya yi itiqadin rishin a shigar ta aljanna ya kashi ake yi shine dan Shi'a. Suka haɗu, ba wai cacan baki ba, har yaƙi aka har an zubda jini. Kuma dukkan su sun ansa daga annabi, ko dukkan su annabi ya yarda da su, Allah ya yarda da su, amma suka yi faɗa. So da haka aka kalla a daina kawo abin da za a riƙa rudar da jahilai kawai dan a cimma wata manufa, a riƙa koma wa ilimi dan Allah, a riƙa hukuntar da ilimi cikin abin da ake magana. Da fatan malam ya fahimci wannan maganar da nake da shi yanzu. Sai kuma maganar ka na cewa a wai yan ɗariƙar Tijjaniya, wai Shehu Tijjani ya ce idan aka je lahira ba za su je filin mahashar ba, ba za a yi wane ne ba, ba za a yi wane ne. Wato a nan ka kawo maganganu da yawa na ramanoni, wala ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahabahu a aliya jannati bila har kake inda yake cewa wala tattakil wa amal ko wa amal bi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kullu muyassar lima fi sahifati. Sharadin Shehu Tijjani shine duk wannan ramanar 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 gabaki ɗaya, sharadi kar ka aminta daga makarin Ubangiji ka je ka zauna ka ce tunda an mun ramana. Shehu Tijjani ya tabbatar duk mutumin da ya dogara kuma da maganganun da aka faɗa sai ya ƙi bin koyarwar Qur'ani da Sunna, ya ƙi yin ayyuka, sai ce to wannan tabbas zai mutu kafiri. So da haka sharaɗin abin nan, sharaɗin da Allah bari Jawahir Ma'ani nan, ɗauko mun kalmar in nuna mai kar ya ɗauka, ko ɗauko mun daidai wurin. Ga Jawahir Ma'ani, ka ji mai Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu akan amincewa makarin Ubangiji. Wannan shine Jawahir Ma'ani. Ina so cikin abubuwan da zaka riƙa ɗaukowa, ka riƙa ɗauko mana daga littafin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi amin.
Ina ne daidai gurin?
Baya. Area nan.
Ah. Dan sai damu wannan bidiyo duka. Za a yi zooming ɗinsu, za su iya koma a yi zooming. Kula da kyau.
Ah, ka tura ka ai.
والصلاة والسلام على Ka tura a baka tura ba.
سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه
Ina zuwa. Karkai shiya, karkai shiya.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina inda wasiyoyin shehu suke? Akwai wasiyoyi da wasiƙun shehu.
Kuma ka duba Faharis.
Yana da shi a nan gashi.
Amma nan bayan ya sani.
81, 281. Zai koma kuwa?
To ai wannan kamar yana yi.
Mun samu. Ina inda kuka karanta yau?
Nan ne fa. Amma na ba ne.
Akwai wasiƙun Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya tsaya.
Wannan bai tsaya ba.
Yana tafiya, ku tsira shi.
To ai wajen